Yau 'yan uwa, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi na yi receiving din TT token guda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan wani sabon airdrop ne wanda ya shigo, wanda ake ba da shi kyauta. Wannan dama kwanaki na gaya muku cewa wannan TT token din, dama na ce muku sun shirya suna ba da coin din su kyauta ne domin su samu su daga coin din su, shi yasa suke ba da kyauta. Wannan sabon airdrop ne wanda gashi nan ya wannan airdrop da kuke ganin sa ya fi kusan wata kusan 5 ana ba da shi, kuma har yanzu ba daina ba da shi ba, ana ci gaba da ba da shi. Wannan shine za ku ga cewa kamar da kuke gani yanzu, za ku ga cewa gashi nan na yi receiving din na wannan already, na riga da na yi. Kuma coin din za ku ga cewa gashi nan coin din ya fara tashi. In Allah da coin din zai ci gaba da tashi. Kuma wannan coin din, ko ka receiving din sa, kada ka rena shi, ka bar sa kawai a cikin wallet ɗinka, domin ni in na yi receiving din coin, komin kankantan sa, kawai barin sa nake a cikin wallet ɗina, saboda na san nan gaba zan zo in more shi. Shi yasa bana damuwa da duk kankantan coin na receiving ɗinsa, kawai barin sa nake a cikin wallet ɗina. Wannan sabon airdrop ne wanda Thunder Core Hub suke bada shi, wanda ana so a daga coin ɗin ne. Kuma akwai bayani sosai wanda zan mana gaba akan wannan Thunder Core Hub ɗin. Yanzu na gwada wasu ayyukan ba su yi bane, kawai na yi mana iya wanda za mu iya samun free token ɗin ne kyauta, mu cire shi mu turo shi zuwa cikin Trust Wallet ɗin mu. Wannan aikin ne na yi, wannan aiki ne. Amma dan uwa, da Allah kada ku manta, in farkon zuwan ka wannan channel ne, da Allah ka duba kasa, zaga inda aka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar liking, domin wannan liking inda kuke gani, wannan shine zai sa na gane cewa mutane suna son bidiyoyin da nake kawo musu, kuma suna ƙara min ƙwarin gwiwa. Idan har na yi bidiyo ba a yin liking ɗinsa, to ina ganin cewa kamar bidiyon bai burge mutane bane, sai ka samu mutane sun kalli bidiyoyi da yawa amma na kuma ba su maka liking ba. Gaskiya liking yana ƙara ma mutum hazaƙa ne ya gane cewa bidiyoyinsa yana burge mutane. Da Allah kada ka manta ka danna liking ɗin nan, ka tabbatar kuma ka yi comment in kana da wani bayani a kansa. Ku kalli bidiyon nan har ƙarshe, ka tabbatar ka kalle shi har ƙarshe, domin akwai bayanai da yawa a cikinsa wanda kai baka sani ba. Ka tsaya ka gani yadda zan yi step by step, hanyoyin da zan bi na samu wannan token ɗin. Bari in shiga cikin bidiyon da nuna muku yadda za ku yi. Yau 'yan uwa, da zaran ka taɓa link ɗin, zai kawo ka wannan page ɗin ne. Zai kawo ka, za ga gashi na rubuta TT mining. Sai ka zo ka, abinda za ka yi shine za ka zo nan wurin da aka rubuta "Start mining and earn now" ɗin nan, nan za ka zo ka danna, sai ka zo ka taba kansa. Da zaran ka danna, zai kawo ka cikin Play Store ɗinka, sai ya zo na maka wurin, za ga rubuta Thunder Core Hub. To abinda za ka yi shine, idan ya maka, za ka zo za ka danna downloading. Idan ka danna, za ka jira shi ya gama downloading. Kun ga cewa mu yanzu mun riga mun yi downloading. Daga ka jira shi ya gama downloading, sai ka zo sai ka danna open. Daga ka danna open, za su tambaye ka za ka yi sign up da Facebook account ɗinka ko kuma da Google account ɗinka. To kada ka yi da Facebook account ɗinka, ka yi sign in da Google account ɗinka. Yanzu zan danna sign in na yi da Google account ɗina. Yau kuwa da zaran ya buɗe maka, ka shigo cikin application ɗin, zai nuno maka kamar nan ne. Za ga cewa ga nan total balance ɗinka a nan wurin, nan kuma an rubuta wasu coin coin wanda ke alaka da TT token. To abin da za ka yi shine kawai za ka zo nan wurin, sai mu zo mu shige shi. Daga zaran mun shige shi, abin da za mu yi shine, idan za mu zo nan wurin, za ku ga rubuta "Newbie mission bonus", wato wannan shine bonus in sign up ɗin da za a bamu. To abin da za mu yi shine za mu zo za mu danna play a nan wurin, ga nan inda aka rubuta play nan. Daga zaran mun danna wurin, gashi nan. To abin da za mu yi shine za su ba mu wasu task ne wanda za mu musu, wasu aiki za su ba mu guda uku wanda za mu musu. Ga suna nan wurin, kun ga sun sa requirement, wato abubuwan da ake buƙata. Za ka yi following ɗinsu a Twitter account ɗinsu na farko, sannan na biyu kuma za ka yi retweet. Abu na uku kuma shine za ka zo za ka yi submit ɗin abun da submit ɗin aikin da ka yi a Twitter account. Yanzu zan je direct Twitter account ɗinsu, zan je zan fara yin following ɗinsu, sannan sai na yi retweet akan posting ɗinsu, sai na zo na yi submit akan account ɗin da na yi wannan ɗin. Yanzu zan zo zan shiga wurin da aka rubuta "Open in Twitter". Yau kuwa da zaran ya buɗe, yanzu zan yi retweet ɗinsu. Gashi nan, sai na zo sai na danna retweet a nan wurin. Da zarar na danna retweet, sai na zo sai na yi following ɗinsu. Ga nan inda aka rubuta follow nan, zan yi follow.
Ok, yanzu na riga da na gama follow. Yanzu zan koma sai na je na yi submit ɗin aikin da na yi. Ok, yanzu na gama da aiki na biyu, saura aiki na uku. Aiki na uku shine zan yi submit ɗin aikin da na yi a nan wurin. Sai yanzu sai in danna set up account now. Linking. Yanzu zan zo in danna set up. Sai na zo nan wurin, sai in zo danna Twitter. Sai na zo sai na danna gashi nan automation apps, sai na zo sai na danna shi. Ok, daga nan zaka ga cewa abun yayi. Bayan yayi, za ga sun fito maka da Twitter account ɗinka a nan wurin, za ga sun rubuta maka Twitter account ɗinka a gaba. To daga nan, bayan nan kuma abin da zaka yi shine, bayan ka gama linking ɗin shi, zaka koma wurin wallet ɗin ne ka ga yadda za su nuna maka. Yanzu zan koma wurin wallet ɗin, zaka iya ko bayan ka yi, zaka fito wurin da aka rubuta wurin submitting task ɗin nan, wanda aka rubuta newbie mission bonus. Sai ka zo sai ka yi claim ɗin reward ɗin bonus ɗin da ka yi musu, aikin da ka yi musu kenan. Zaka zo zaka yi claim reward daga baya. Gashi nan kuka kula, za ku ga cewa akwai claim reward a wurin. Zaka zo zaka danna shi ne. Yau daga ka danna shi kawai, abin da zai nuna maka, zai nuna maka newbie mission bonus ya riga da yi already claim. Sai ka zo sai ka danna wannan cancel din. Daga ka danna cancel, shikenan, ka riga ka yi claim reward nasu. Yanzu kawai abin da zaka yi shine zaka koma wurin wallet ɗinsu ne, zaka ga yadda za su tura maka wannan claiming reward ɗin na task ɗin da ka je ka yin nan. Yau ka gani, yanzu gashi nan na dawo, ka gani sun turo min wannan claiming reward ɗin da na yi musu, wannan task ɗin nan. Gashi nan ina da guda biyu, TT token guda biyu kenan. Yau ko da zaran ka gama, gashi nan zaka zo ka samu sun baka TT token guda biyu. Gashi nan sun rubuta ga nan balance ɗin TT token ɗin nan. To yanzu abin da zamu yi na gaba shine zamu je zamu turo wannan TT token ɗin, zamu turo shi zuwa Trust Wallet ɗinmu. Yanzu zan shiga kan TT token. Da zarar na shiga cewa kun gani ga na lokacin da suka tura mu. Yanzu ni kuma zan tura TT token ɗin zuwa Trust Wallet ina. Sai na zo na danna wurin send nan. Daga na zo na danna wurin send, gashi na zan zo in saka maximum amount, abinda nake so na tura kenan. Ga transaction fee nan. To a nan wurin zan zo in saka, zan je cikin Trust Wallet ina, sai in je in kwafo wallet address na wannan TT token din, sai na zo na saka shi a nan wurin. Yau ko da zaran ka shigo cikin Trust Wallet ɗinka, gashi nan za ga cewa gashi nan, ga nan ni already dama ina da token ɗin. Kun tuna kwanaki na mana bidiyo akan shi, akan suna ba mu token guda ɗaya, TT token guda ɗaya. To yanzu kuma guda biyu ne. To yanzu wannan, in kuma har baka da wannan TT token ɗin, wato Thunder token kenan, zaka zo nan wurin ne, wurin setting ɗin nan, sai ka zo ka rubuta TT kawai. Da zaran ka saka TT, za ga cewa ga nan wallet ɗin, sai ka zo sai ka danna shi on nan. Daga zaran ka danna shi on, sai ka shiga. Daga zaran ka shiga, sai ka zo sai ka danna copy. Daga zaran ka danna copy, sai mu koma wallet ɗinmu na Thunder Core Hub. Yau ko yanzu na dawo cikin wallet ɗina na Thunder Core Hub inda zan tura shi, sai na zo sai na danna paste. Yau ko da zaran na danna paste, sai na zo sai in danna next. Gashi na an rubuta confirm, sai na zo sai in danna send, wato zan yi confirm kenan. Daga nan payment successfully, an riga da an tura. Kun gani an rubuta send nan is on the way. Yanzu haka yana hanya, an riga da an tura shi. Yanzu zan koma cikin Trust Wallet ɗina, na je na ga ya shigo ko bai shigo ba. Yau ko yanzu na dawo cikin Trust Wallet ina, zan zo zan duba na ga balance ina na TT token. Sai yanzu sai na refresh ɗinsa. Yau kun ga da zarar na yi refresh ɗinsa, gashi nan na TT token ina riga da ya shigo already. To wannan shine abin da zaka yi kawai akan wannan wallet ɗin da na nuna muku yanzu. Akwai wasu abubuwa da dama a cikin wallet ɗin. To yanzu na gwada bai yi bane, amma nan Allah da zan mana bidiyo akan su complete nan gaba. Zai nuna mana akwai wasu hanyoyi a cikinsa wanda da yawa gaskiya yanzu bai yi bane, to shi yasa ban yi bayani akan sa ba. Amma na nan gaba zan yi mana bidiyo akan wannan Wannan wallet ɗin da kuka gani, wato mai suna Thunder Core Hub ɗin nan, zan mana akwai abubuwa da yawa a cikinsa wanda ban yi bayani ba, amma na suna da amfani. Kai dai kawai yanzu in kai amfani kawai ka cire kuɗinka, shikenan ka gama abu mai amfani da za ka yi. Amma na nan gaba zan nuna mana wasu abubuwa masu amfani a cikin wannan wallet mai suna Thunder Core Hub ɗin nan. Kun ga yanzu already gashi na riga da na yi receiving din token ɗina, gashi nan. To wannan shine abin da za ku yi. Da Allah kada ku manta, da Allah 'yan uwa, ku danna mana liking din bidiyon nan. Da Allah in bidiyon nan ya burge ka, kuma sannan kana da wani tambaya, za ka rubuta mana a cikin comment din bidiyon nan. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, mun gode.